Su dai sai sun yi wannan abu. Har suka yi dabaru a tafi kamar za a je aikin hajji yanzu, tunda an hana su taruwa. In aka zo aikin hajji sai su ce za su je Madina ziyara. A Madina in sun je sai su taru a gidan Usman su kashe shi su ƙwace mulki. Ali bin Abi Talibin haka ya ajiye musu masu gadi, ya ajiye ma Usman bin Affan masu gadi, 'ya'yan shi guda biyu, da Talha da Zubair, su ma 'yan uwan Usman bin Affan ne, su ma suka zo gadin gidan Usman. 'Yan tawaye suka zo da sunan za a je jihadi, za a zo ziyaran kabarin manzo sallama ko kwatankwacin haka ko masallaci ko yadda suka ce. Sai suka bi ta bayan gida, suka haura ta katanga don masu gadi kar su san sun zo. A taƙaice dai labarin yana da tsawo, amma har suka kai ga kashe Usman bin Affan, su waɗancan na gaban gida ba su sani ba. Labari ya bazu a gari ga abin da aka yi. Gari ya ɗau zafi, ba daman kuma a zo a ɗauki gawar. 'Yan tawaye sun zo sun cika wurin, suka hana ma a je a binne shi. Sai mutum ko ƙwara shida bayan wasu kwanaki, ba a ranar ba ma, wasu kwanaki, sannan aka ba da dama aka je aka binne shi. Usman bin Affan, khalifan manzan Allah sallallahu, wanda ya auri 'ya'yan Annabi sallama guda biyu, wanda mala'iku suke jin kunyan shi. Falaloli ko falala na Usman bin Affan suna da yawa ƙwarai. To yau 'yan tawaye sun kashe shi da sunan jihadi. To tun daga wannan guguwar da ta zo ta kashe Usmanu, to nan ne bala'i ya shigo ma wannan al'umma. Har yau bala'in nan na, har yau guguwar nan na zuwa. Shi yasa manzon mu yake gaya mana, wato kullama zahara qarnun quti'a, duk sanda wani ƙahonsu ya leko sai a yanke shi. Ba su daina ba, duk sanda ƙahonsu ya ƙullo sai a yanke shi. To tun wancan lokacin wannan guguwan ya zamo mabuɗin samun Shi'a. Saboda shi wannan Abdullahi ɗan Saba'i shi ne wanda duk tarihi yake komawa ga shi ne mu'assisin Shi'a, saboda ya fito da wasu da'awoyi cewa ai Aliyu shine tun asali ma ya kamata ya zamo khalifa, ba Abubakar ba, ba Umar ba, balle Usman. Da dalilan shi dai na shaidana wanda an saba jinsu, wanda ya kai ga nuna ilahantaka na Ali bin Abi Talib da waɗansu baitocin waƙa da suke yi, wanda Ali bin Abi Talib tun a zamanin shi ya riƙa ƙona su da wuta ma, ya barrantar da kanshi gaban Allah cewa ba shi ba mutanen nan. To shine dai duk wannan aƙidar, wasu na da zafafawa ciki, wasu na ɗan tsakaitawa, wasu 'yan sako-sako, amma daidai shi a ci a ci da karkasuwanta. Ko da ma ga Shi'a Zaidiyya da ake cewa sun fi kusa da Ahlus Sunna, bid'a bid'a ce, ba wata Shi'a Zaidiyya da take kusa da Ahlus Sunna, ba ta da wani kusa da Ahlus Sunna, 'yan bid'a ne su ba Shi'a Zaidiyya. Amma jingina ma Shaukani da San'ani Shi'a Zaidiyya fihi nazar. Wannan maganar akwai buƙatar a tabbatar da ita. Jingina ma Shaukani da San'ani Shi'a Zaidiyya, wannan magana ce da take buƙatar dalili. An ce wasu ɗalibai sun samu littafin Shaukani Nailul Autar sun ƙona, cewa littafin 'yan bida'a ne, mai zai sa a karanta musu littafin 'yan bida'a misali. Fihi nazar, ka tabbatar ma da San'ani ko Shaukani Shi'a. Zama a gari ƙasar Yaman, Zaidiya sun yi yawa da wannan sananne ne, Zaidawa sun yi yawa a ƙasar, dan nan suka zauna, nan ne mazauninsu.
Don ko masallaci ka gani a bakin titi kamar wannan, to ka san nasu ne. Masallaci da ake cikin jami'a, ka san nasu ne. Wato duk dai wani wuri da yake da yawun gwamnati ne abin yake gudana, ba na wasu jama'a ba ne, to na waɗannan ne, saboda ita ce ta kama ƙasar. Har ma in ka iya karantar su za ka gane yanayin gininsu, ginin masallacinsu, da yanayin yadda za ka so ka shiga sai an tsoma ƙafa cikin wani ruwa sannan ka shigo nan. Wannan ruwa ne wai na tsarki, zai tsarkake ka, ruwan baptisma kenan. Sai su tare. Ni farkon zuwa na ga ruwa, na kewaya na je na ga ko ta ina za ka shiga sai ka taka ruwa. Ga da takalmi ga safa a ƙafa na. Na ga kowa sai dai ya zo ya tsoma ƙafa haka ya wuce. Daga to in dai zan samu sallah sai dai na shiga dole. Sannan daga baya na tambayi malaman, wai menene na ga masallatai ana irin wannan gini ruwan da na ɗauka famfo ya lallace. Na ga na farko haka, na biyu haka, sai na ga abin ya yawaita. To shine suke gaya mana ai wannan masallatai yan bid'a kenan, ga yadda suke yin abinsu. Haka nan kaburburansu, in ka je makabartansu kowanne shi ma akwai ruwan an tare, ko a sa gwangwanin madara ko kuma a yi siminti a lotsa shi domin ruwa in ya zo ya tsaya kai, ko ka zo ka riƙa zuba ruwa a kai domin ya tsaya a kan kabarin naka. Bid'a bid'a ce, ba wani bid'a zaidiya da ta kusa da Ahlus sunna. Zaidawa yan bid'a ne, akan ce wai su waɗannan Ahlus sunna ne dan sun yadda da kalifancin Abubakar, Umar, Usman, shi yasa ake cewa su Ahlus sunna ne, ba Ahlus sunna ba ne. Sun ce eh, Aliyu ne khalifa, amma Abubakar, Umar, Usmanu sun yi mulki amma fa bisa zalunci, ba su ya cancanta su ba. Kuma suna karɓan hadisai na duniyan Ahlus sunna, saɓanin rawafid wanda su ba su karɓa. Ala ayyi halin dai wannan ƙofar fitina ce ta zo tun ta kashe Usman bin Affan. Wannan mutum Abdullahi dan Saba'i Bayahude shi ya zo da wannan ra'ayi ya riƙa yaɗa wa mutane suna karɓa. Sannan Khawarij suka fito daga jikin wannan fitinar na yi ma shugabanni tawaye, da Aliyu bin Abi Talibin ya hau ma suka ƙara fitowa su ma, su kuma akan cewa su kuma ba su yadda ba da kalifancin shi ba. Ala ayyi halin dai yanzu fitintunu sun shigo addini. Shine Malam Barbahari yake cewa addini al'atiq shine wannan kafin lokacin zuwa kashe Usman bin Affan musulmi suna kan kalma ɗaya ne. Shine yake cewa wa kana qatluhu awwala furqati wa awwala ikhtilafi, wato kashe shi shine farkon rabuwa ko huji ko saɓani da aka samu, fasuwa da al'umma ta yi. Kashe shi shine farkon fashewa da al'umma ta yi da farkon saɓani mai tsanani, musulmi suka rabu. Waɗannan matasa ga ra'ayinsu, dattawa ga ra'ayinsu. To wannan shine babban abu guda ɗaya da ya zo ya nemi ya raba musulmi. Amma kada ku mance gaskiya Allah ya alƙawarin riƙewa ba ɓata ba. Ga su suna matasa wanda dattawa za su mutu ra'ayinsu ya bayyana, ya zamo su matasan su suka ɗago suka toshe wurin dattawa suna bayyana ra'ayinsu da aƙidarsu. Amma sai Allah ya dankwafe wannan ra'ayin tunda ba mai kyau ba ne. Ra'ayin dattawan da su sahaban shine har yau ya rayu yawan su tare da al'umman duniya. Su kuma aka kalle su matsayin fitinannu 'yan tawaye, tarihi ya riƙe su a matsayin 'yan tawaye. To haka nan abin yake gaskiya, Allah ya alkawarin tsarewa. Wannan shine farkon raba al'umma da aka samu a lokacin fataharabatil ummatu. Barbahari ya ce al'umma ta faɗa tsakaninta, wata farraqat, tararrabu. Wannan ga ra'ayinsu 'yan goyon bayan nan, Da 'yan goyon bayan can. Wattaba'at at-tama'a wal ahwa'a wal maila ila dunya. Ga abubuwa uku da suka bayyana a wancan lokaci. At-tama'a, in ka goyi bayan jama'an mu, za mu maka kaza, za mu baka kaza, za ka tsira, za ka samu natsuwa, za ka samu ɗaukaka, za ka samu kuɗi. At-tama'u, muna sare za a mana, za a ba mu. Mu ku jama'an mu akwai kaza, su ku jama'an su babu. Haka nan za ka ji ana ta yi, domin duk sanda aka samu rabuwa za ga kowanne na kamfen ne, ku shigo namu za ku samu kaza. Idan babu duniya a ciki ba za ku samu jama'a ba. In ba kwa musu alkawarin duniya ba za su zo ba. Wannan ƙa'ida ce ta rayuwa. Ku komai sai dai ku ta gaya musu kaza ba kyau, kaza ba kyau, to nan za a bar. Sai wanda Allah ya tace zuciyar shi ya ba shi tsarki, to shine zai ga ma'ana a zancen. Amma idan aka ce akwai walima da za a yi da cinyoyin kaji a masallacin nan, in an gama muhadara sai kun nemo yan agaji na koran mutane da yara da hayaniya, saboda su sun zo su samu wannan cinyoyin kajin ne. Ko kuma idan kuka ce ai yanzu gashi duk wanda ya zo za a ba shi kuɗin mota naira 5,000, sai kun nemo sakatare mai rubutu da komai da komai saboda yawan mutane. To ɗama'u ya riga ya shigo addini, amma kafin wannan fitintunin babu ɗama'u addini. Addini daban, al'amarin kwaɗayi na duniya daban, ba su haɗuwa. Amma daga lokacin da aka ce an rabu, mu ma muna son jama'a, kuma kuna son jama'a, su ma suna son jama'a, to sai da ɗama'u ake nemo su. Kamar yadda muka ji wasu masu sikiri yanzu a yara biskit da cingam ake ba su su zo su riƙa kama loudspeaker suna ɗaga murya. Ɗama'u ya riga ya shigo addini. Abu na biyu shine al'ahawa, son zuciya, shi ma ya shigo addini a wancan lokaci. Amma kafin nan babu yadda za a yi son zuciya ya zo, don ba zai karɓu ba. Amma daga wannan lokacin al'ahawa'u ya shigo ma mutane, saboda za su yi tawilin aya ba da ma'ananta ba, ko su faɗi hadisin da ba a faɗe shi ba, saboda son zuciya. Zuciyarsu na son jama'ansu ta yawa ko ta halin ƙaƙa, don haka sai su wurgo kalma su ce kaza domin jama'a su taho, ko su haɗo hadisin ƙarya su ɓata waɗancan jama'a domin jama'a su fashe macen. To a hawa'u ya shigo, ga tsama'u ga ahawa'u. Sai na uku, wal maila ila duniya, karkatuwa zuwa ga duniya. Ba kana yi ne da tunanin shiga kabari ba, kana addini ne da tunanin wani abu da zai tabbata maka a duniya, ko ka yi suna da fice, ko ka samu daidaito akan kujeran na mukami, ko kuma ka wani dai abu da duniya a cikin shi za a samu, kuma ka alakanta abin da addini. To waɗannan abubuwa uku al'imam Barbahari ya kawo cewa al'umma ta faɗa cikin waɗannan abubuwan guda uku: ga dai ɗama'u, ga ahawa'u, ga mailu ila duniya. Allah ya mana tsari da ukun nan gaba ɗaya. Ikhlasun niyya shine duka abin da zai danne maka su. In addini za ka yi, ƙwaƙwalwarka da zuciyarka su riƙa baka kabarinka kawai. Kai kaɗai za ka shiga kabarinka, duk a watse a baka, kai kaɗai a cikin kabari ba kowa. Matanka ma oho, mata ma ba za su je makabartan ba, don haka ba su ma san a wane wuri aka binne ka ba ma, amma makabartan. Bayan waɗansu watanni sai su je su yi wasu aure, su yi aure, kai kuma mance da sha'aninka don ka zama tsutsa can. ‘Ya'yanka kuma duk dukiyan da ka wahala ka tara musu.